أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبي الذي اصطفى، أما بعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Wasu tagwayen rahotanni da muka samu a yau ɗin nan masu kusan in ce faranta rai, waɗanda suke rahotanni ne da za su sauƙaƙawa al'ummar musulmai zafi da suke ji da raɗaɗi game da kisan gilla na ta'addanci da aka yi wa ɗaya daga cikin malaman addinin musulunci shahararru, Gwani Aisami, wanda malami ne da ya samu shaida ta gari daga wajen makusanta da na nesa. Malami ne mai ilimi, malami ne mai son jama'a, mai son ci gaban matasa, malami ne mai haƙuri da faran-faran da mutane, malami ne da ire-irensa a wannan lokacin ba su da yawa, kasancewar malam mutum ne wanda bai ɗauki duniya da zafi ba, mutum ne mai matuƙar son lahira, domin zaka ji yana yawan ambatan mutuwa a cikin zancensa. Bayan wato manya-manyan ƙungiyoyi na addinin musulunci irin su ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna sun ainihin wato koyi kira ga hukuma da a gaggauta ɗaukar matakin da ya dace akan waɗannan ɓata gari da suka kisan gilla ga
To yau kuma ga wasu rahotanni guda biyu masu faranta zuciya. Na ɗaya, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi Allah wadai game da wannan mummunan kisan gilla da aka yi. Cikin fushi mai girma ɗin ya nemi a wato lallai lallai ne a gaggauta zartar da hukunci, ya nemi kotu.
Ko kuma mu ce ya nema daga mahukunta waɗanda aka ba wa alhakin yin hukunci akan irin waɗannan laifuffukan, lallai da su gaggauta zartar da hukunci akan wato ko waɗannan mutane da suka yi wannan ta'addanci. Wannan shine rahoto na farko da zamu karanta a yanzu, sai kuma rahoto na biyu, a kyautayin da wato gwamnan jihar Yobe ya yi wa iyalan marigayi wato Gwani Aisami ta hanyar wato ko ba su kyaututtuka manya-manya game da yi musu wasu alƙawura waɗanda za mu ji su a yanzu a cikin wannan shiri insha Allahu ta'ala. Jaridar Legit ta yanar gizo ta rawaito cewa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi Allah wadai game da kisan killar da aka yi wa Gwani Aisami. Cikin fushi shugaban ya umarci mahukunta da su gaggauta zartar da hukunci akan waɗanda suka aikata wannan mugun abu. Suke cewa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya faɗa, ya ce wannan kisan gillar da aka yi wa mutum mai tausayawa bayan ya yi taimako ba shi da hurumi a koyarwarmu na sojoji. Ma'ana a matsayin Gwani Aisami na mutum mai jin kai, ya taho hanya, wannan mutum ya tare shi, ya nemi ya tausaya masa, ya rage masa hanya, kuma ya ji kansa ya ɗauke shi. Ashe ya ɗauki guba ne, ya ɗauki baƙin maciji ne kumurci ba tare da ya sani ba. To shine mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce wannan abu da aka yi na cin amana ya saba tsarin aikinsa na sojoji, inda ya ci gaba da cewa ya saba wa tarbiyyar sojoji na kamun kai da mutunta rayukan mutane da basu ji ba basu gani ba. Cikin ɓacin rai mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ci gaba da cewa a matsayina na babban kwamandan hafsoshi, zaluncin da jami'in tsaron da aka horas da kare rai ya aikata ya fusata ni. Bisa horarwarsu mu, an hana mu da aikata irin wannan mummunan laifin, ba a koyar da mu jefa rayuwar farin hula cikin hatsari ba. Duk da cewa sojan shi kaɗai ya aikata wannan mummunan abin, yana iya shafa wa rundunar sojojinmu baƙin fenti. Wannan na iya saka sauran mazauna ƙasar mu jin tsoron taimakawa sojoji, hakan kuma ya datse amincin da ke tsakanin sojoji da mazauna ƙasar. Don haka ina kira ga mahukunta a rundunar soji su hukunta waɗanda suka aikata wannan mummunan laifin ba tare da ɓata lokaci. Sannan su fatattaki duk masu irin wannan halin. Haka Legit ta wallafa cewa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya faɗa game da mummunan ta'addancin da waɗannan ɓata garin sojoji suka aikata a kan ɗaya daga cikin shahararrun malaman addinin musulunci a jihar Yobe, Sheikh Gwani Aisami. Allah Ubangiji ya ji kansa, ya gafarta masa, ya haska kabarinsa. Ina ma dai a ce wannan ɓamɓami da aka yi da waɗannan kalamai da aka faɗa za a zartar da abin. Ina ma a ce tuni za a zo da waɗanda suka yi wannan abin a kashe su a bainar jama'a. Hakika da an rage mugun iri, sannan da an hane masu irin wannan muguwar zuciya ɗin feso dafin su, domin sun san suna fesawa kansu mummunan sakamakon abin zai koma. Amma kash, ƙasa ta Najeriya ƙasa ce da idan irin wannan ta faru, da farko zaka ji manya, idan har mutane sun matsanta da yin magana a kai, ƙarshe zaka ji manya sun fito sun yi magana, sun ce ba za su lamunta ba, za a ɗauki mataki, amma da ƙarshe sai ga abin ya zama wala-wala. Ba za mu manta ba kuma ba za mu daina faɗi ba game da yadda mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya alƙawarin cewa idan aka yanke hukunci ga wanda ya kashe Hanifa, ba zai ƙara da daƙiƙa ɗaya ba wajen ya sa hannu akan azartar da hukuncin. Duk da wannan alƙawari da mai girma gwamna ya yi, ƙarshe dai kotu ta yanke wani hukunci wanda bai wa kowa daɗi ba.
Cewar an yankewa wannan mutumin hukuncin shekara 5 tukunna, daga bisani kuma za a kashe shi. Abin da mutane suka so ji shine su ji an yanke masa hukuncin da ba zai jima a wannan duniyar ba, amma abin mamaki sai gashi har an ce sai ya yi shekara 5 sannan da ƙarshe za a kashe shi. Wa san irin juye-juyen da zai biyo baya a cikin wannan shekara 5 ɗin, wani ƙoƙari zai iya yi da shi da makusantansa da wasu maciya amana wajen a ga ya fita? Haka shi ma lamarin Gwani Aisami, mutane suna jin tsoron kada abin ya tsaya iya fatar baki. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya sa a zartas, ya nuna mana ranar da za a kashe waɗannan azzalumai, a kau da su daga ban ƙasa. Rahoto na biyu da muka samu mai matuƙar muhimmanci shine alƙawarin da mai girma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya yi wa iyalan marigayi Gwani Aisami. Na ɗaya, akwai alƙawarin wato ko canja musu gida, ɗaukar nauyin karatun 'ya'yansa masu tasowa, baiwa wasu daga cikin 'ya'yansa aiki da kula da su tare da basu abinci tsawon lokacin da za su yi takaba, wanda za mu ji a yanzu a cikin rubutun da shahararren mai fashin baki akan lamuran tsaro Bulama Bukarti ya wallafa a shafin sada zumunta. Audu Bulama Bukarti yake cewa godiya ta musamman ga Gwamna Buni akan tallafawa iyalan Sheikh Gwani Aisami. A madadin iyalan Sheikh Gwani Aisami, ina amfani da wannan dama domin yin godiya ta musamman ga Gwamna Mai Mala Buni akan tallafawa marayu da matan marigayin malamin. A yau ne gwamnan ya karɓi bakuncin 'yan uwa da almajiran marigayi, inda na ɗaya bayyana musu cewa gwamnatin jiha ta fara ɗaukar matakai domin tabbatar da cewa an hukunta marasa imanin da suka kashe malamin. Gwamnan ya sanar da babban sifeta janar ɗin 'yan sanda da shugaban sojoji da kuma fadar shugaban ƙasa cewa iyalan malam da gwamnatin Yobe ba za su yafe ba. Sannan gwamna Buni ya bayyana cewa da zarar an yankewa marasa imani hukunci, zai sanya hannu domin a zartar da hukunci a kansu. Na biyu, gwamna Buni ya ba wa 'ya'yan malam biyu aikin gwamnati, appointment, domin su tallafa wa iyayensu da ƙannansu. Tuni gwamnan ya sanya
Na uku, gwamnan ya alkawarin samarwa iyalan malam gida
domin malam ya zauna ne a gidan gado. Ya ce ko dai a yi wa gidan da suke zaune kuɗi ya biya, ko kuma a nemi wani gurin ya saya musu. Gwamna Buni ya ce zai yi wannan ne daga aljihunsa. Na huɗu, gwamna Buni ya sa a kai abinci gidan malam wanda zai ishe su har su gama takaba. Na biyar, da ƙarshe gwamna Buni ya yi alkawarin tallafawa wajen gina wata cibiya wanda malam ya so a fara ginawa bana, sannan kuma zai tallafawa karatun 'ya'yan malam. Ina ba da shawarar cewa a sakawa wannan cibiya suna Gidauniyar Ustaz Gwani Aisami. Muna godiya ga gwamna Buni akan abin da ya riga ya yi. Muna fatan Allah ya bashi ikon cika dukkan alkawarin da ya ɗauka, kuma Allah ya saka masa da mafificin alheri da karrama Sheikh Gwani Aisami da ya yi. Ƙwararren mai sharhi akan lamarin tsaro Bulama Bukarti shine wallafa wannan rubutu a shafinsa na sada zumunta. A wata zantawa da BBC ta yi da kanan Sheikh Gwani Aisami, ya bayyana halin da al'ummar garin ke ciki bayan kashe malamin, sannan kuma ya bayyana ra'ayinsu na cewa ba gudu ba ja da baya, babu maganar yafiya game da jinin Sheikh Gwani Aisami ga wannan la'antaccen Kirista wanda ya mummunan ta'addanci akan wannan bajamin malami.
Hali dai yanzu da yana cikin dai hali dai na hankali dai mutane ya tashi, saboda jimamin mutum ne mai mutane kuma mai kula da mutane, mai ɗaukar nauyukan mutane. Da kuma mu a matsayin mu kaman na 'yan uwa muna nan dai muna haƙuri da abin da ya faru, tunda Allah haka Allah ya kaddara, kuma shi dan uwanmu yayi shahada. Malami ne na addini, yana karantar da addini, kuma yana da mu'amala mai kyau da mutane. Duk lokacin da zaka zo gida da yana gari, in ka zo gida zaka same a falonsa ba a rasa mutane a ciki. Mutum ne mai taimakon mutane kuma yana karantar da mutane addini.
To gashi ka ce kai kani ne, ya ka ji da labarin rasuwarsa?
Eh to, labari yadda muka ji dai, mu dai kan sai dai mu gode ma Allah Subhanahu wataala, tunda haka Allah ya kaddara mana. Amma kuma dole hankalinmu ya tashi saboda irin kisa da aka masa, kisa ne na gilla.
An ce harbi ne har kuma ba ɗaya ba.
Eh, harbi ne, harbi ne, kusan harbi wajen uku a jikin shi.
Yaya batun iyali, wani hali iyalinsa suka shiga bayan wannan al'amari?
Iyalinsa dai suna cikin damuwa ƙwarai da gaske tunda wannan abin ya faru. Yana da mata biyu, yana da yara kusan 13.
Ko zuwa yanzu akwai wanda sun zo muku haka kila daga ɓangaren hukuma haka su taya ku ta'aziyya?
Kaman kwamishina da sauransu sun zo, sannan kuma kwamishina ya nuna cewa akwai wakilai na gwamnati za su zo su.
Wannan gwamnatin jiha ne haka?
Eh, na jiha, eh. Sai kuma Senate President wanda shi ma yanzu haka ya turo tawagarsa su sun yi ta'aziyya.
Amma daga su wajen jami'an tsaro haka, ko kun ji daga gare su?
A jami'an tsaro ba wani wanda ya zo mana ta'aziyya jami'an tsaro dai a yanzu. Yawwa, sai dai akwai area command da jiya aka turo, commissioner police ya turo su akan zo su ɗauki hoto, kuma har wajen jana'iza har makabarta da su aka tafi wannan 'yan sanda.
To ku daga wajen ku ana cewa ga waɗanda ake zargi da aikata wannan kisa, me kuke cewa game da al'amarin?
To mu dai alamu dai, mu dai a ɓangaren mu, mu dai wanda suke wannan abu dai, mu dai a family dai gaskiya mu ba mu yafe ba, kuma ba za mu yafe ba kan abin da aka yi mana. Babu maganar yafiya.
Wato kamar kuna son a bi kadin abin da aka yi wa shi malam.
Yawwa, dole a bi kadu, a gwamnati ta bi kadu akan abin da aka yi man, saboda kisa ne aka yi na gilla. Saboda haka mu ba za mu yafe ba.
Eh, amma takamaimai me kuke so a yi?
Eh to, da wanda suke da alhaki akan abin ya kamata su biya diya na kashe dan uwanmu da aka yi. Yawwa, tunda an ce jami'an tsaro ne suka yi wannan abu, to kaga dole gwamnati ta kula, ta sa ido, ta yi binciken da ya kamata, kuma a biya haƙƙin na diya na kashe dan uwanmu da aka yi. Saboda yana da yara, yana da mata, yana da baya, kuma an bar su.
Su 'yan sanda ba su yi muku ƙarin bayani ba, duk da sun yi kame haka, su ce ko ga matakin da ake ciki na bincike?
Eh, binciken su ne ce sun kama mutanen, mun je sun ce suna da hannun su mutanen a jaji maji kenan, su mutanen guda biyu sun ce, amma sun tura signal zuwa Damaturu, za a tafi da su zuwa Damaturu. Yawwa, to kuma yana je daga baya an ce an tafi da su Damaturu.
To amma ya kuka ji waɗanda ake zargi ana cewa jami'an tsaro na sojoji waɗanda su ne suke da alhakin kare rayukan al'umma, amma kuma shi malam ana zargin a hannunsu wannan abu ya kasance?
To shi ne yanayin taɓarɓarewar al'amari ne ya kawo haka. Tunda mutum da zai zo ya kare ran mutum kuma shi zai zo ya kashe mutum. Saboda yana ga yana da makamai, zai abin da ya ga dama.
Kalar ƙasar su daga. Lokacin da sannan ka yi zama lalatacce, sojan ka yi zama lalatacce, alƙalin ka zama lalatacce, me za ka yi? Duk malaman garin za su taru, malaman ƙasar da su taru su ce kaza, su ce kaza, iyakacin su faɗa ne. Ko matar su ta gana ma za ta aikata. Ko matar su. Wayannan alƙalai.
To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan malam, ya gafarta masa, ya haskaka kabarinsa, ya sa aljanna ita ce makomarsa, ya ba iyalansa da ɗalibansa haƙuri, ya kuma taimaki hukuma wajen zartar da hukunci akan waɗannan azzaluman mutane. Ya Allah, ka tsare mana sauran malamai da nagartattun mutane daga sharrin ɓata gari marasa albarka waɗanda ba su da wani amfani a wannan duniyar sai haifar da sharri. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.